Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Me Laifina. Ina Abi ce zaune ta rabka uban tagumi, kai da ganin ta kasan duniya na koyar da ita karatu ne. Saura ɗaukar darasin. Mamakin rayuwa take, wai yau ita ce ta koma haka. Ga kowa yanzu matan gidan nan kowa ya raina ta, babu mai ganin mutuncinta. Ga baban Dini yanzu haka batun aure yake yi. Gyara zama ta yi tare da canja hannunta ta maida wani ga tagumin. Diyar Murja ce ta shigo gidan da biskit a hannunta da uban canji. Da sauri Inna da ke zaune ƙarƙashin bishiya da uban taguminta ta miƙe tsaye tana faɗin, ke don uban ki zo nan, idan kina da shi ɗin gidan uban wa kika fito da canji haka? Yar yarinya cikin maganarta da bata gama kama bakinta ba ta ce, ni tan ba ubana ba kuma ku'unci ne na oka. Cikin takaici da bakin ciki Inna ta cakumo yarinya tana faɗin, shegiya, ina ma kika ga uban balle na zage ki, ki ce ke kan ba ubanki ba to sai uban wa? Yarinya ta ce naci sosai. Inna ta jibgi yarinyar mai suna Larba tare da faɗin, ba ni kirgin canji na dan na san kuɗi na ne kika ɗauka. Murja ce ta shigo gidan dan yau ta kai kwana 5 bata gida. Mamaki ya kama ni da ganin Murja babu ko sallama ta shigo gidan. Dan kwalin nan kuwa an yi masa ɗaurin ture ka ga bala'i, dan wannan ya wuce ture ka ga tsiya. Cingam take tauna sai wani kas kas take yi da shi, babu komai yafi a jikinta. Inna na ganin ta ta ce, Murja, wallahi na faɗa miki idan zaki tafi yawon duniyar ki, ki tafi da wannan sheɗaniyar yarinyar taki, don wallahi wata rana. Kafin Inna ta ƙarasa Murja ta dakata, Inna ni fa dama ana faɗa min cutar yarinyar nan kike, ban yadda ba, to wallahi sai dai ki kashe ta, amma ba inda zan je da ita. Jiniyar motoci ne ta kaure a cikin unguwar, ta ko ina sojoji ne, dan ba ƙaramin masu tsaro Imran ya sa su musu rakiya ba, duk da siniya bai so hakan ba, sannan masu tsaronsa nan ma suna nan suna jiransa, don wannan duk cikin aikin Imran ne da Bala sai Haruna, dan yanzu sun zama friends. Inna ce ta miƙe tsaye daga niyyar zaman da ta yi, ta ce, yau kuma wace fitinar ce yaran garin nan suka ɗebo mana, dan na ji jiniyar motar sojoji ce. Da gudu Murja ta fita, dan ita dai ta san wannan ba dai sojojin garin nan kawai ba, sai dai idan zuwan gwamna ko kuma mijin Ramlat, dan ba za ta manta zuwan su na farko ba. Garin fitar Murja da gudu Inna Habima ta bi bayanta da sauran matan gida. Motoci ne guda 15 tun daga airport ɗin Mina suka take musu baya. Mutane sun kewaye motocin babu masakar tsinke, dan samari matasan garin sun fi yawa, dan sun samu labari cewa wannan katafaren kamfanin ƙera takalma da aka kammala nasa ne, kuma an ce zai ɗauki ma'aikata sosai. Shi yasa yau matasan da ke da labarin zuwansa yau suka kasa suka tsare. Sai babban filin da ya isa ana ginawa family ɗin mai babban gida estate a unguwar Daɗin Kowa, da yanzu haka an kammala komai gaba ɗaya. Wannan aikin su Haruna da Bala ya wakilta, kuma an yi komai kamar yana gurin. Gaskiya babu abin da zai ci ma friend ɗin nan nasa sai dai Allah ya bar su tare. Mamsi kuwa ganin kowa ya fita, my son da Ramlat basu fito ba yasa ta kalli Anta Hafsa ta ce, my son bai fito ba, Hafsa lafiya? Bara na duba su Mamsi. Oke to ku same mu rumfar baba, ga suna zuwa tarbar mu. Oke, Anta Hafsa ta faɗa tana nufar motar siniya. Nokin ɗin glass ɗin ta yi, siniya ya zuke glass ɗin motar. Leƙowa ta yi cikin motar ta ce, kai lafiya ba ku fito ba ne? Gashi kai mutane ke ta son gani, wai hala da ka rangaɗa halin naka ne a garin nan. Murmushi yayi tare da nuna mata Ramlat da ke kwance saman kirjinsa tana bacci, ya ce, kin ga wadda ta hana ni fita na. Murmushi ta yi ta ce, ai ko ka san yadda zaka ka tashe ta don ku ake jira. Oke ya ce, sannan ta bar gurin tana faɗin, kar ka bari sai Mamsi ta zo da kanta gurin nan. Murmushi yayi tare da mai da glass ɗin ya kallanta yayi, ganin yadda take jin daɗin baccin yasa ya ji baya son tashinta. Ita kuwa mafarki take waiga ta cikin families ɗinta. Murmushi ya ga ta yi tare da nufin gyara kwanciyarta. Ta ji ya ɗago ta yana faɗin, baccin ya isa haka baby, mun kawo fa. Da sauri ta buɗe idonta tana faɗin, shine baka tashe ni ba. Buɗe motar take ƙoƙarin ya riƙo hannunta suna nan. Imran ya zo da sauri ya buɗe motar yana faɗin, ai na zata ba za ka fito ba ne, tun ɗazu mutane har jikinsu ya fara sanyi dan gani suke kamar baka samu zuwa ba, kawai ɓoye musu muka yi. A hankali Ramlat ta zuro kyakkyawar ƙafarta kafin nan ta fito gaba ɗaya, shi ma fitowa ya ai sai kallo ya dawo kansu. Baba Hashimu ne da sauran mazan da ke rumfar shayin suka zubo idanunsu da Sauran mutanen gurin, don su dai sun ga fitowar mijin Ramlat da wata kyakkyawar yarinya. Irora ne ya kalli Baba Hashimu ya ce, "To ya aka yi ban ga Ramla ba?" Baba Hashimu da idansa suke kyam akan Ramlat don son tabbatar da abin da zuciyarsa take raya masa ya ce, "Wallahi wannan yarinyar duk inda ta fito ta yi kama da Ramlat, amma dai ku zo mu ƙara samu gani, kar a ba mu labari." Suna fitowa su Haruna suka tarbe su da su da Bala. Rungume su Siniya yana faɗin, "I miss you, my friends." Hannun Ramlat ya kama, dukansu suka nufi girin da su Momsi suke. Nan suka take musu baya tare da escort ɗinsa. Gurin mai babban gida suka samu su Momsi da su Anta Hafsa. Kallon kyakkyawar yarinyar da ke tare da Siniya yayi da mamakin wannan fa kamar Ramlat a ransa. Kusa da shi ta je ta duka ta ce, "Ina kwana, mai babban gida?" Farin ciki fal zuciyar mai babban gida, ya ce, "Ikon Allah, ba dai Ramlat bace nan?" Kallon sa ta yi ta yi murmushi, sannan ta sunkuyar da kai. Su baban Murja ne da sauran mazan gidan suka ƙara so tare da mai unguwa. Sai da ta gaida kowa suna ta mamakin canjawar ta, ta yi kyau, ta ƙara haske. Kawo Hambali ne cikin washe baki ya ce, "Lallai Ramlat kin zama kainuwa a cikin wannan gari. Gashi ke ce sila arzikin family ɗin mai babban gida. Mijinki ya ƙera mana babban gida mai amsa sunansa, gashi gaba ɗayan mu mun ziyarci ƙasa mai tsarki, sannan ya gina katafaren kamfani don kawai ya taimaki al'ummar wannan gari. Tabbas Ramla ke alkhairi ce a cikin wannan zuri'ar tamu." Mai babban gida ne ya kalli yaran nasa ya ce, "To ai ba ku san wani babban abun farin ciki ba, a yanzu haka an samu labarin iyayenta, dan daga sun koma za a fara bincikar inda suke. Masha Allah," kawai mutanen gurin suke ta faɗa tare da mamakin ikon Allah. Wayar Mamsi ce ta yi ringing. Duba wayar ta yi, ganin mai kiran nata ya sa ta yi picking cikin sauri. "Hello," Mamsi ta ce tare da faɗin, "Hajiya Hadiza, kina ina?" Daga can Hajiya Hadiza ta ce, "Ga mu nan garin Kwantagora, sai dai ba mu san gidan da kuka sauka ba. Kuna daidai ina ne?" "Muna bakin titin sabuwar kasuwa." "Okay, ina zuwa." Kallon Imran ta yi ta ce, "Imran, da kai da Bala ku tafi bakin titin sabuwar kasuwa ku taho da Hajiya Hadiza." "Okay," Imran ya faɗa tare da barin gurin shi da Bala. Nan Mamsi ta katse wayar tana faɗin, "Alhamdulillah, ina ganin ma ga iyayen dota nan isowa." Dam gaban Ramlat ya faɗi haɗe da wani irin farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa. Lallai wannan kalmar ita ce mafi daɗin ji a gare ta. Nan take sai ga isowar motocin su Alhaji Adam Dollars. Su Inna Habi da ke tsaye ta bakin ƙofar gidan ne suka bi motocin da kallo don ba sa ganin abin da ke faruwa a rumfar mai babban gida. Don ko da Siniya suka fito, taron mutanen da ke tare lafiyarsa da gayyar samarin unguwar da suka take musu baya bai ba su damar ganin su ba. Murja ce ta kalli Inna tana faɗin, "Wai Inna, kun ga abin da nake gani kuwa?" Inna wadda gaba ɗaya attention ɗinta baya tare da Murja don ganin fitowar wata mata daga cikin wata haɗaɗɗiyar mota kamar an tsaga kara ita da Ramla, ta ce, "Innahu min Sulaimanu, jama'a me ido na ke nuna mini? Waccan matar dai na tabbata ba Ramla bace, to wace ce ita?" Innar Hansa'u ce ta ce, "Oh Allah, kallo ya wuce mu, dan Allah ga su can sun nufi rumfar mai babban gida." Murja ce ta ce, "Bari dai na kutsa ni ina ni na jiyo miki me ke faruwa, tunda ku an hana ku leƙen nan, dan dai ba kwa ji ne kawai." Inna dai gaba ɗaya hankalin a tashe yake, lallai yau kam Allah ya nuna mata ikonsa ya kuma nuna mata iyakarta. Tun kafin su ƙaraso Ramla ta miƙe tsaye, gabanta sai dukan uku uku yake. Suna isowa Alhaji Adam ya ƙure Ramlat da ido, ita ma dai su take kallo. Hajiya Hadiza ce ta ce, "Ramlat, ga iyayenki, wa'annan su ne suka haife ki." Ai bata ko bari Hajiya Hadiza ta rufe baki ba ta sheƙo da gudu ta rungume matar da take ganin tsantsar kamar su da ita. Kuka sosai matar take. Sakin matar Ramlat ta yi ta koma ta rungume mutumin da ke tsaye kusa da ita yana sharar ƙwalla da murmushi a fuskarsa. Sosai Alhaji Adam ya ji wani farin ciki na ratsa zuciyar shi mara misaltuwa. Umma ce ta matso kusa da su ita ma cikin farin ciki da alamar ta yi kuka. Ta ce, "To Ja'ira, iyayenki kawai kika sani ko?" Da sauri Ramlat ta rungume yar tsohuwar tana ji tamkar an yi mata bishara da gidan aljanna. Wasu daga cikin mutanen da ke gurin sosai suka yi farin ciki, wasu har da ɗan guntun hawayensu. Duk dan akwai tausayi ka raba ɗa da iyayensa tun yana jariri. Ashe ma yarinyar yar gata ce. Mai babban gida ne yasa aka ƙaro masa tabarmi. Bayan su Alhaji Adam sun zauna ne aka fara gaggaisawa. Sosai Alhaji Adam yake kallon Siniya don tabbas akwai inda ya san wannan yaron, amma yana ganin me zai kawo wancan da ya sani nan. Ramlat dai tana riƙe da hannun Alhaji Adam da Hajiya Sima don gani take kamar daga ta sake su za su iya ɓace mata. Hajiya Salwa kuwa gaba ɗaya jinta take kamar dodo, ta kasa sakewa, gani take ma kamar kowa ita yake kallo. Mai babban gida ne yasa a kira masa Inna. Nan Dini ya kira Inna, sai ga ta da wani kuɗaɗɗen mayafinta don Mamsi ta so ta taimaka mata. Siniya ya ce a ƙyale ta ba yanzu ba. Mai babban gida ne ya buɗe taro da addu'a kafin nan ya kalli mai unguwa ya ce, "Mai unguwa, ka ce akwai saƙon da zaka ba Ramla, amma sai hannunka da nata. To bismillah, ga Ramla nan gabanka, muna Sauraron ka. Mai unguwa ne ya gyara zamansa tare da faɗin, to alhamdulillah, tunda har Allah ya nuna mini zan sauke wannan nauyi da ke kaina. Wato mai babban gida, wata rana ina gida Malam Hayatu ya sallama da ni. Bayan fitowa ta ne muka gaisa, ya kalle ni ya ce, ranka ya daɗe, na yi maka kuskure wanda yau na ji ina so na zo na nemi gafararka game da ɓoye maka gaskiya da na yi. Nan Malam Hayatu ya kwashe gaskiyar komai ya faɗa mini game da yadda ya tsinci Ramla, sannan ya miƙa mini wannan zoben, ya faɗa min cewa a tare da ita ya tsinci zoben, don haka ya damƙa shi a hannuna. Ya ce dan Allah na yi maka alƙawarin miƙa wannan zoben a hannun Ramlat idan ta girma, don ta wannan zoben ne idan da rabo za ta iya haɗuwa da iyayenta. Babban yaro na da ke kusa da mu yana jin mu shine ya ƙara amsar zoben yana dubawa tare da faɗin, lalle duk inda wannan yarinya ta fito yar babban gida ce. Ai kuwa garin yi ma zoben kallon ƙurilla ne ya gano a cikin zoben akwai rubutun sunan Adam D. Nan yake faɗa mana ta bayan zoben kuma sunan Ramlat ne. To kasancewar ba mu san ma'anar D ɗin ba, kawai sai Malam Hayatu ya ce to dan Allah ko da bayan ransa a kira Ramlat da sunan mahaifinta, wanda haka kawai yake ji kamar ya kusa barin duniya, shi yasa yake ƙoƙarin ya bi hanyoyin da zai sa yarinyar ta haɗu da iyayenta komin daren daɗewa. Nan kuwa na yi masa wannan alƙawarin, wanda da maraicen ranar ne aka dawo mana da gawar Malam Hayatu. Lokacin da riƙon Ramlat ya dawo hannun mai babban gida shine na faɗa masa idan za a saka Ramla a makaranta to a sa sunan mahaifinta. Haka kuwa aka yi. Lokacin da komai ya faru game da auren Ramla bana gari, kwatsam na dawo aka ce mani an yi auren Ramla. Shine na zo na faɗa wa mai babban gida, ya ce to zai kira mijinta ya kawo ta don na cika alƙawarin da na ɗauka. Ya faɗa tare da miƙewa tsaye ya isa gurin Ramla ya bata zoben zinaranta. Amsa ta yi tana murmushi. Hajiya Sima ta ce tabbas wannan zoben na Ramla ne, domin kuwa mahaifinta ne ya siyo mata shi. Mamsi ne ta ce ikon Allah, lalle whoever does good should receive good in return. Anta Hafsa ta ce tabbas kuwa. Godiya sosai iyayen Ramla suka shiga yi masu Mamsi da mai babban gida. Hajiya Salwa ce ta fara hango aljanin da ya zane ta, ai da sauri ta shigo tsakiyar su kutsa ga mai babban gida ta isa tana faɗin, malam dan Allah ka taimake ni, ka taya ni ba mijina haƙuri, wallahi na cuce shi, ba mijina kaɗai ba har da abokiyar zamana, domin kuwa duk halin da Ramla ta faɗa ni ce sanadi. Zuri'ar Shamaki ta kasance zuri'a ce wadda take da tarin yawa, sannan suna da son junansu, sai dai 'yan abubuwa da ba a rasa ba wanda a kowane family ba za a iya rasa shi ba. Ni Hajiya Salwa na shigo da buri a cikin wannan zuri'ar, kasancewar su masu tarin dukiya, ni kuma ita ce a gabana. Tunda na fito gidan tsohon mijina na ji ya kamata ni ma na canja rayuwa daga rayuwar talauci zuwa ta hutu da jin daɗi. Hakan ta sa na fara bibiyar Alhaji Adam Dalas, amma kwata-kwata bana gabansa. Duk da lokacin na samu cikakken labarinsa na cewa bai taɓa haihuwa ba, wannan ya sa na ƙara jurewa akan duk irin wulaƙancin da yake mini. Nakan bi shi har ofis ɗinsa, amma sai ya sa a hana ni shiga, wanda a cewarsa ba ni da tarbiyya. Kwatsam wata rana na koka ma Anta Hajji damuwata, wadda a yanzu ake kiranta da Madam Hajju. Don yadda na ga tana saka mijinta aiki, jiki na rawa, aikin gida ma sai ta ga dama take yi, duk shi ke yi. Nan kuwa ta kai ni gurin wani kasurgumin boka. Ba zan iya faɗa muku abubuwan da na aikata kafin na samu kan Alhaji Adam ba, amma tabbas na aikata abubuwa da yawa. Ai kuwa nan take sai ga Alhaji Adam har gidanmu, ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba aka yi auren mu. Na shiga gidan Alhaji Adam da buri da yawa a zuciyata, sai dai duk yadda na so na mallake shi yadda nake so abin ya gagara, saboda wannan matar tasa wato Hajiya Sima mace ce mai riko da addini, haka shi ma mijin nata, shi yasa har nake shakkarsa. Duk ƴan uwansa suna ganin ai sai yadda na yi da shi. Na shiga fafutukar neman haihuwa ba saurarawa, kwatsam sai ga shi Allah bai bani ba sai ya ba Hajiya Sima. A ɓoye na yi baƙin ciki sosai, amma a zahiri na nuna ma duniya na fi kowa son wannan ciki. Na yi yawo gurin bokaye da malamai, amma sun tabbatar min ba za su iya karawa da kishiyata ba, domin kuwa tana da riko da addininta. Sai gurin wani shahararren boka wanda shine ya bani shawara idan fa na matsa to tabbas zan rasa raina. Wannan dalilin yasa na haƙura, amma dan na rasa mafita ne kawai. A kwana a tashi Allah ya sauƙi Hajiya Sima lafiya, ta haifi kyakkyawar ƴarta. Na ji farin ciki sosai da na ga ba ɗa namiji ta haifa ba. Sai dai murnata ta koma ciki ganin yadda Alhaji Adam ke ta faman raba dollars kamar bai san zafinta ba. Ya yi rabon dukiyarsa kamar baya so, babu abin da ya ƙara baƙanta min rai kamar yadda na shigo ɗakin cikin farin cikin da nake daurewa ina nuna musu. Na tarar da 'yan uwa da dangi kowa yana farin ciki da Rairayar Hajiya Sima. Alhaji Adam kuwa yana riƙe da jaririyar a gaba na ya saka mata wani rings ɗin na zinare wanda zai kai kimanin naira miliyan 8, har da sawa a rubuta sunansa da nata. Wata 'yar tsohuwa ce ta shigo ɗakin da gudarta tana masa kirari. Murna sosai ya cika zuciyar shi, saɓanin ni da baƙin ciki yake batun kashewa. Nan take ya fara raba kujerar maka. Fita na yi a ɗakin cikin fushi, duk da na yi iya ƙoƙari na a gurin na ɓoye. Wayar Madam Hajja na kira, tana picking. Na ce ta yi maza ta zo gidana yanzu yanzu. Hajiya Hadiza ta kira ita ma ta ce min ga ta nan zuwa. Madam na zuwa ita da Hajiya Hadiza suka ganni cikin halin damuwa da tashin hankali. Ai kuwa nan take madam ta bani shawarar me zai hana mu jefar da yarinyar. Na ce kamar ya? Ta ce kamar yadda kika ji. To waye zai jefar da ita? Nan madam ta kalli Hajiya Hadiza ta ce ke ce zaki yadda jaririyar nan. Wayar ta ɗauka ta yi dialing ɗin wata namba, ba a yi 2 minutes ba sai ga wani ɗan saurayi ya shigo ɗakin. Bayan sun gaisa da Hajiya Salwa ne Madam Hajjo ta kalle shi ta ce, "Will you work for me if ask you?" "Yes, I will." "Okay, ina so idan dare ya raba za ku ɗauki hanyar daji ka kai min Hajiya Hadiza, za ta samu min wani abu ne." Ya ce okay. Ta ce sannan ka faɗi ko nawa kake buƙata zan baka. Nan ma dai amsa waye. Sannan ya tashi ya bar ɗakin. Kafin time ɗin da aka bashi ta yi, account ɗin Hajiya Hadiza na amsa na tura mata maƙudan kuɗaɗe. Nan kuwa ta amince. Ɗakin da na baro su Alhaji Adam na koma da murna, na fara rangaɗa guda. Nan take nima aka yi kyautar kujerar hajji har da mutum biyu. Nan aka yi ta murna, wasu suna ta yaban halina. Bayan na sake dawowa bedroom ɗina ne muka tafa da Hajiya Hadiza. Madam ta ce to kin ga yanzu kin kore zargi. Cikin farin ciki na ce haka ne wallahi. Da misalin ƙarfe 10 na dare Maidiya ya shigo bedroom ɗina. Nan na nuna masa na fi shi murna sosai, ya tausaya mani tare da addu'ar nima Allah ya bani nawa. Nan na ji tamkar ya fama min wani ciwo ne, na shiga rizar kuka, shi kuma yana aikin rarrashi na. Ƙarfe 1 na dare Hajiya Hadiza suka fitar da Ramlat daga gidan mahaifinta da taimakona, na kuma tabbatar mata ta kashe Ramlat kafin ta jefar da ita. Ko da Hajiya Sima ta farka har na ɗauke Ramlat sosai ta fara neman ‘yar tata tamkar mahaukaciya, don har cikin akwatin kayanta sai da ta watse su. Ganin dai tabbas bata ga ‘yarta ba yasa ta fito babban falon gidan ta ƙwalla ƙara tare da faɗin a taimaka mata, bata ga jaririyarta ba. Nan muka fito abu kamar wasa Hajiya Sima dai yanke jiki ta ta faɗi. Satin ta ɗaya a asibiti aka sallame ta, amma bata magana, kamar dai zararriya haka ta so ta koma. Sai dai iyayenta suka miƙe tsaye da addu'a da neman taimakon Allah. Alhaji Adam kuwa ya koma abin tausayi, gaba ɗaya komai nashi tsayawa yayi. Shi ma dai sosai aka dage dan ganin ya dawo daidai. Neman duniya an yi amma ba a ga jaririyar ba. Bayan shekara 2 sai gani da ciki sosai. Alhaji Adam ya yi farin ciki, sai dai kullum cikin ambaton Ramlat yake. Bayan na haifi Irfan ne na gano cewa lallai soyayyar iyaye da ɗan da suka haifa daban ce, dan san bai yi ko da rabin murnar da ya yi lokacin haihuwar Ramlat ba. To amma dai ban ji haushi ba tunda na samu wanda zai ci gadon Alhaji Adam. Ko ba komai burina ya cika. Ta kai ƙarshen labarin tare da sanya gefen ƙaramin mayafinta tana goge hawayen da suka mata shaɓe-shaɓe a fuska. Kalanta Alhaji Adam yayi ya ce to shi Irfan waye mahaifinsa? Kallon mijin nata ta yi ta ƙara fashewa da kuka ta ce dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na yi da na sanin abubuwan da na aikata. Cikin zafin sa ya ce ba wai da na sanin ki na tambaye ki ba, na ce Irfan ɗan waye? Cikin gunjin kuka baƙin cikin tonawa kanta asirin da take yi ne ta ce Irfan ɗan Alhaji Kamal ne, wato mijin yayata Madan Hajjo. Yayata ce, ubanmu ɗaya da ita. A duk gidanmu na fi shakuwa da ita saboda kusan halinmu ya zo ɗaya da ita. Sannan da kanta ta umarci mijinta da ya neme ni har sai ciki ya bayyana gare ni. Kasancewa baya ƙetare umarninta yasa ya amince. Duk da ban san nufinta akan hakan ba. Ana nan kuwa sai gashi ni ma na samu ciki. Duk da na samu ciki ba mu rabu da mijin yayata ba, muna tare har Allah ya sauke ni lafiya na haifi Irfan, wanda sai daga baya na fara gano manufar madam, don duk wata kadara ta Irfan tana hannunta. Juyowa ta yi ta kalli mai babban gida cikin mamakin yadda take ji kamar ana matsar bakinta gurin tona ma kanta asiri. Ta ce malam, dan girman Allah ka taya ni ba mijina haƙuri, wallahi na yi nadama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai wasu daga cikin mutanen gurin suke ta maimaitawa, wasu kuwa ji suke kamar a miƙo musu ita su fara hukunta ta. Alhamdulillah, na gode wa Allah da yasa ina cikin farin ciki na ji wannan mummunan tarihin naki, kuma ni da zuciya ɗaya na aure ki. To ki sani, to every beginning there must be an end. Ki je, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku. Ki sani ba ni ba ke a yanzu. Abu ɗaya ne zai haɗa ni da ke, shine idan mun haɗu a court, dan wallahi sai na yi shari'a da ke. Juyowa ya kalli mai babban gida da ke ta tsayar da shi akan hukuncin da yake son zartarwa ya ce I'm sorry malam, ka gafarce ni, wallahi ba zan iya zama da wannan azzalumar ba. Girgiza kai mai babban gida yayi alamar gaskiya kam, dan koda shine hukuncin da zai yanke kenan. Inna ma kuka take sosai, gurin Ramlat ta nufa Duk da kallonta kawai take tana mamakin canjawarta irin haka. Hannunta Ramlat ta riƙe ita ma ta ce, "Inna, ki daina kuka, wallahi na yafe miki, balle ma ban taɓa riƙe ki a raina ba." Haka inna ta yi ta neman gafaran mutane don ita kam yau ta gama ganin ƙarshen ishara. Yarinyar da a kullum nake kira ma bala'i da masifar rayuwa yau ita ce ta zamo tamkar hasken farin wata a cikin garin Kwantagora gaba ɗaya. Sosai Hajiya Salwa ke kuka kamar zararriya ta nufi gurin mahaifiyar Alhaji Adam Umma ta ce, "A'a ni asuwa, aike yanzu baki cikin families ɗinmu, ai zuri'ar Shamaki babu ɗan banza, ko ya shigo sai ya fita da tsiyarsa. Ku tafi mun barki da Allah, kuma ku tafi babu wata kotu da za mu je da ku. Ko wannan ya ishe ki ishara, kuma ba ku gama karɓar hukunci daga mahaliccin ku ba, gayyar tsiya." Mai babban gida ne yayi gyaran murya tare da faɗin, "A yi haƙuri Hajiya, ai in dai baka da amanar mutum to ka kwanta ka yi bacci, don haka kowa ya nutsu a watse taron da addu'a." Hajiya Sima kam tana riƙe da hannun yarta, kallonta kawai take da mamakin ikon Allah. Ko taron sunanta ba a yi ba aka raba ta da ita, yanzu gashi Allah ya mayar min da ita cikin kyakkyawar kama da aminci. Kallon yar ta ta ce, "A labarin da na samu yanzu gurin mai unguwa na ji ya ce min kin yi aure ko?" Cikin jin kunyar mahaifiyar ta ta gyaɗa kai alamar eh. To waye mijin? Juyawa ta yi gurin da Siniya yake, hango shi ta yi da shi da mahaifinta suna magana, bata dai san wace magana suke yi ba. Ta sake juyawa ta kalli momin tata, bata ce komai ba. Murmushi Hajiya Sima ta yi dan ta gane nufin yar tata, ta ce, "Okay, waccan ne ko?" Gyargyaɗa kanta ta yi tare da kallon Mamsi da ta gama magana da mai babban gida ta nufo gurin su. Murmushi Mamsi ta yi tare da miƙa ma Hajiya Sima hannunta tana faɗin, "Congratulations." Murmushi Hajiya Sima ta yi ita ma tare da miƙa mata nata hannun tana faɗin, "Nagode sosai." Ramlat ta kama hannun Mamsi ta ce, "Ammi, wannan ce momi na." Doriya Mamsi ta ce, "Ku zo mu shiga daga cikin gidan don ƙara sanin juna. Shi dai mai son gashi can shi da dadinki." Mai babban gida ya masu Mamsi jagora suka shiga cikin gidan. Ko da suka shiga, inna ta yi musu shimfiɗa a ƙarƙashin bishiyar gidan. Dan ɗakin ta kan ba za su iya zama cikin shi ba. Da Mamsi da Hajiya Sima ne suka zauna tabarma ɗaya, Ramlat tana tsakiyar su, sai Anti Hafsa da su Afra da Umma. Mazan kuma suna ƙofar gida. Inna dai kunyar duniya ta ishe ta, gashi ba ta da kuɗin fita kunyar baƙin. Dama 1000 ce kuma Larba ta ɗauke ta ta siyo abin da ranta ke so ta kawo mata sauran kuɗin. Anti Hafsa ce ta miƙe ta fita, ganin yanzu ƙofar gidan ma ya fi cika yasa ta ciro wayarta ta yi dialing number Imran. Kutsowa ya yi cikin taron mutanen har ya samu ya fito don Siniya ya sa su wani aiki ne a wurin. Yana isowa wurin ta ya ce, "Anti Hafsa, ya dai?" Ta ce, "Go and get me some food sabida akwai baki. Gashi ba abin da za a ba su. Have you anything to do?" Ta tambaya tare da kallon face ɗinsa. Ya ce, "Of course I have something to do. Amma no, bari kawai mu je, idan mun dawo sai mu fara aikin da sai ba mu." Ta ce, "Okay, amma ka duba restaurant mai kyau kawai ma dai ku tafi tare da Bala." "Okay," ya faɗa tare da barin gurin. Dawowa ta yi ta zauna da mamakin matan gidan, ga su nan sun musu tsaye cirko-cirko. Mamsi ce ta kalle ta wadda suke ta hirar su ita da Hajiya Sima da Umma da ke jefa bakinta jefi jefi. Ta ce, "Ina kika fito?" "Mamsi, na sa Imran ya samo ma bakin nan abinci." Mamsi ta murmushi ta ce, "Okay." Ya juya suka ci gaba da hirar su da Hajiya Sima. Inna ta rasa gurin zama, idan ta shiga ɗaki ta jinjina kai ta yi mamaki ta yi jimamin, sai ta fito ta sake kallon Ramlat da iyayenta. Ta rasa me ke mata daɗi, kunyar duniya da ta mutanen take ji. Larba diyar Murja ce ta zo gurin Ramlat tana faɗin, "Ke baki bani kuɗi?" Ta roƙi Ramlat. Kallon ta Ramlat ta yi, gashi ba ta da kuɗi. Mamsi ce ta ciro wanke ta ba yarinyar, sannan ta ciro wasu kuɗi masu uban yawa ta miƙa ma Anta Hafsa ta ce, "Tashi ki raba musu." Nan Anta Hafsa ta fara raba musu kuɗin da yaran su da manyan su, kowa ta fike. Haka mata ke ta shigowa gidan ana ba su. Anta Hafsa kam ganin za su turmushe ta su kwashe kuɗin yasa ta sakar musu ledar kuɗin. Haruna ne ya shigo gidan tare da su Dini da uban kayan abinci kala-kala cikin wasu tsadaddun kuloli da su drinks kala-kala da plate da spoon. Nan yake faɗa mata ashe Bala ya sa masu aiki su yi girki a can gidan ogan nasu da ke Phase 2 wanda a yanzu Bala ke cikinsa. Nan Anta Hafsa ta yi serving ɗin kowa, ita dai bata ci ba. Haka Ramlat, sai dai ita Anta Hafsa ta bari sai zuwa anjima don bata jin yunwa yanzu. Ramlat kuwa ba komai take ci ba yanzu. Kallon Ramlat Mamsi ta yi ta ce, "Ya dai dota?" Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai. Kallon Anta Hafsa Mamsi ta yi ta ce, "Hafsa, ki sa mai son ya samo mata abin da za ta ci. Kin san ta fi son kayan fruit." "Okay," ta faɗa tana ƙoƙarin kiran Siniya. Siniya da suke ƙofar gida suna aikin raba ma matasan da suka tarbe shi kuɗi. Su Haruna da Imran suna taya shi, ya ji wayarsa tana ring. Picking yayi ya kara wayar a kunnen shi. "Brother, baby ta kasa cin abinci fa, ka sa a samo mata fruit please." "Okay, ba ta wayar," ya faɗa yana komawa gefen da ba mutane sosai ya jingina da mota. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.